Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi tana gab da tabbata, kamar yadda a kwanakin baya, ko in ce a shekarun baya, ya bayyana cewa sai an zo lokacin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, wasu jama'a su fara bautawa kabarinsa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya akwai wani jawabi da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taɓa yi game da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya bayyana cewa tabbas tsoron da yake ji shine kar a ce waye gari a ce yau ba Sheikh Dahiru Usman Bauchi, domin ya san tabbas idan aka ce babu shi to sai an samu wasu su je suna bautawa kabarinsa. Kuma kamar yadda ya bayyana cewa zai wahala ba a cikin masallacin nan za a binne shi ba, ai ko haka aka yi, a masallacin aka binne shi, kamar dai yadda kuke ganin wannan bidiyon, inda wasu ne suka je cikin kabarin suke roƙo ko me suke roƙawa oho, amma dai sai dai mutane da dama sun fassara cewa ai bauta kawai suka je yi, ba wai addu'a suka je yi ba. Wasu kuma na cewa ai wannan addu'a suke yi wa mamacin akan Allah ya gafarta masa. Ka ji dai maganganu kala-kala, inda wasu da dama suke cewa to ai tabbas kuma maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi tana nan za ta tabbata, domin kuwa ga irin abubuwan da aka fara yi. Don kamar yadda kuke gani nan, cincirindon mutane ne, wasu ma ba wai addu'ar suka je yi ba, sun je kawai su gane wa idonsu ne, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, inda wasu suka fassara shi da cewa wannan kawai bauta ce ba wai wani abu ba. Shin me za ku ce akan haka? Ga kuma jawabin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya taɓa yi game da Sheikh Dahiru Usman Bauchin, ku saurara daki-daki.
In ya mutu, wala aka yi wasa, wannan masallacin da ake gina sai ya zama wajen bautan gunkinsa. Wannan tsohon in ya mutu, a ta da riƙa tasowa daga ko'ina ana zuwa ana bautansa, ana roƙonsa ba Allah ba. Ba gashin suna tafiya Senegal ba ne, suna barhama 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 barhama, naku ne mun zo ku ba mu, naku ne ku zo mu ba mu. Kafiri barhama ne mai bayarwa, in ba kafiri ba dai wannan magana. Ai naku ne, ai naku ne, naku ne, don Allah ku ba mu, don Allah ku ba mu, ya mu ba sa makaranta. Kaji kafiri, tsoho ya bata, ya tsoho ya bata, ya kuma bata. Ga bidiyon nan ku shiga ku gani, barhama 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 barhama, kansa ko hula babu, dan iskan tsoho. Saboda haka malamai ku tashi akan abin da aka kashe annabawa da manzanni shine tauhidi. Duk wani annabi da kaji an kashe kan tauhidi ne, kan a ma Allah haƙƙinsa. Kuma yanzu ana sha gaya muku, inda yanzu zan je yi magana kan sallah da azumi, har masallacin shehin garin na je na fita lafiya. Amma in ce in aka zo faɗuwa aka kira in yasu kafurci ne, ta wundo da fitar da ni. Ba haka ba ne? Kala mutane ne kira kan tauhidi, malamai ku koma da'awar manzon Allah. Lokacin da maza da aiki Ma'azu zuwa Ma'azu bin Jabal zuwa Yaman, me ya ce maza? Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihim shahadatu an la ilaha illallah. Ya kaba masa da ka kira zuwa ga tauhidi sai sun yadda tukunna. Kafin kai maganar sallah, kafin kai maganar zakka. An zo an batar da mutane. Shi'a sun batar da mutane, sufaye sun batar da mutane, ƴan gargajiya sun batar da mutane. Kullum suna manzo Allah ke batawa, ake kashewa. Ana cusa musu munanan aƙidu, kishin ƙasa, kishin ƙabila, kishin yare, kishin ɗariƙa, kishin ƙungiya. Ko ba ka ba ne? Kauniya, irkiya, kabaliya, ɗa'ifiyya, hizbiya, waɗannan sun halaka al'umma. Sun halaka al'umma. Allah fa ce wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce musulmai kar ku yadda ku ɗauka mushrikai wanda suka rarraba addinin su, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Kowa yana alfahari da ƙungiyarsa. Ni dan ƙungiya kaza ne, ni dan fitiyanu ne, ni dan kaza ne, ni dan kaza ne, ni dan kaza ne, ni dan kaza ne. Ko ba gaskiya ta yi ba ne? Kuma kowa yana mudafa'a ma ƙungiyarsa. Haka manzon Allah yayi, haka sahabbai suka yi, haka suka yi. Kun zo kun rarraba addinin nan, kun sa mutane kabilanci, kun sa mu son ƙasa maimakon son Allah da manzonsa.
Kana taimaka ma yan bidi'a aikin da ba za su iya bai, kai kake taimaka musu a kai. Wai ka ce usulubi, kai usulubi kake amfani da shi, wahayi aka maka. Na ce to ni alhamdulillah usulubi na yayi, tunda saƙon ya isa. Dama amfanin usulubi a gane saƙon ya isa, alhamdulillah kuma an gane, ana kan ganewa. Mu usulubi mu ba munafurci, ba kwana, ba zigza. Wurin sanyi mukan yi sanyi, wurin zafi mukan yi zafi, haka ne? Kuma daga shekara 30 zuwa yanzu nake karantarwa, gaya mun kalma ɗaya tak da na taɓa yi ta bakanta manzo Allah ko ta zagin sa. Babu. O sai yanzu ne kuka ɗauko ta kalma ta kuke ta mata fassara? In dan zaga tun a can baya da ban zaga ba. Kuma yanzu ka duba sallan da muka yi na Idi a Bauchi, mutum sama da miliyan 1 ya zo bi ni sallah. Duka mutanen nan su kasa gane cewa ni na zagi manzon Allah, ni na masul adabi, kuma Allah ya kasa bayyana musu cewa ni maƙiyin manzon Allah ne, har su yi wannan taro. Mai hankali zai da wannan? Mai hankali zai da wannan? Ibn Taymiyyah, ai akwai wata kaida da Ibn Taymiyyah bayar, ina zuwa. Akwai idan baka dama, akwai wata kaida Ibn Taymiyyah ya bayar. Yace in zaka yi mutum hukunci da cewa ya faɗi wani abu wanda ba daidai ba, ko ya usulubi wanda ba daidai ba, a wata kalma da ya faɗa wata ke akwai ihtimali, wata ya ɗaukar harshen damo, za ta iya ɗaukar daidai, za ta iya ɗaukar ba daidai ba. Ya ce to a dubi tarihinsa na baya da karantarwansa, shi zai fassara maka abin da yake nufi a nan. Zara cikin shekara 30 da nake karantarwa, kun taɓa jin wata kalma ta ɓatanci a bakina na manzon Allah? Duk kariyar ma da nake wake ne ba wa nake biyo kariya? Ba sunna ba, ba manzon Allah ba? Wurin wa muke ci a ji a ɗauko addini? Wa muke ci a koyi da shi? Yanzu wannan aya kun san iyakan karanta ta da na yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, kun san iyakan karanta ta da na yi? Wa eh? Kada kuma ne kai na baba impossible. Ya ce wani kazan gidansu ma yan Tijjaniya ce. Tsakani da Allah. Kai ba ma mu dawo a shari'ance yanzu. Idan mutum miji ya yi wata kalma wa matarsa, kalmar nan tana iya ɗaukan saki, tana iya ɗaukan ba saki ba. Shin waye zai bayani? Bayani yana wurin wa? Shi. Duk duniya nan ba wanda zai bayani sai shi, kuma in yayi bayani dole a karɓa. Misali mutum ya tare da mace ya ce je ki gidanku. Je ki gidanku, eh. Sai wani ya zo ya ce masa ka saki matanka. Sai ya ce a'a, ni na nufin ta je gidansu ta huta sai na zo. Kai saka ce ba haka yake nufi ba? Kai saka ce ba haka yake nufi ba? To balle ni da na ce ba na son taimakon matsala, na yi bayani, na yi bayani, na yi bayani ya ba. Amma da ke mutanen nan tsinannu ne, la'anannu ne, ba su da adalci. Suka ce a ba haka da ke nufi ba, kawai na zagi manzon Allah ne. Tsinannu, tsinannu, tsinannu. Na fa yi bayani, na yi, na yi, suka ce a dole ne ka zagi manzon Allah ne, sai an maka hukunci. Mutanen ba su da kunya. A'a, mutum ya yi saki a bar masa hukunci a hannunsa, ka duba saki ba, abin da ya faɗa shi ne alƙali zai aiki da shi. In ya ce na sake ta ne, ya sha. In ya ce ban sake ta ba, ya sha. Ni na ce maka ba ina nufin aibanta manzon Allah ba ne, magana ce ta aƙida ta tauhidi. Kace a'a, dole dai, dole sai na yarda wai na zagi manzon Allah ne. Hawayen ɗari kwai, kun ji kunya wallahi, kun ji kunya wallahi, kun ji kunya. Ilzamul khasam, ai ba ilzamin mutum akan abin da ba shi yake nufi ba. Ka shiga zuciya na, ka tsaga zuciyata, har kai mun hukunci. Lokacin da Usama bin Zaid ya kashe wani, ya ce la ilaha illallah da faɗa ba ƙarya ba ne, ai ba da gaske ba ne. Manzo da ya yi fushin da bai taɓa yi ba, ya ce Usama, me yasa baka tsaga zuciyarsa ka gani ba, faɗa yi ko ba haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba? To ni ma ku tsaga zuciya na mana ku gani, ina nufin zagin manzo Allah ne ko ba ne? Lafazi na dai ba nuna zagi.
To wannan kenan. Kun dai ji kaɗan daga cikin abin da muka tsakuro muku na jawabin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da magabata. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing.
Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.